Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Momin Mihal ta wallafa. Shi kuwa sai bayan sallar Isha'i sannan ya isa gida. A gaban wani katafaren gida ya tsaya ya danna hon. Mai gadi ne ya wangale masa gate ɗin ya shiga da motarsa ciki. Bayan ya yi parking ya fito ya doshi ciki. Cikin tafiyarsa kamar mai tausayin ƙasa. Da gudu wata matashiyar budurwa ta fito ta doso shi don tarbarsa. Ba za ka saka ta cikin kyawawa ba, haka kuma ba za ka saka ta jerin munana ba. Ba ta da tsayi, irin gajeren nan ne, amma kuma fara ce tas kamar baturiya. Sanye take da wata doguwar riga da ta ɗan kama ta. Shirin rungume shi take yi, saurin dakatar da ita yayi ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya zagaye ta ya nufi ciki, fuskarsa a haɗe. Cikin sanyin jikin gwaletan da yayi ta juya ta bi bayansa ita ma. A falon suka kusa cin karo da wata mace da ta jiyo dawowarsa ta taho don tararsa ita ma. Baya ta ja ta bashi hanya ya shigo tana faɗin, "You are welcome, my son." Dan sakin fuska yayi yana mai kaɗa kansa, "Yauwa anti." Sannan ya doshi ɗakinsa. A lokacin ita ma budurwar ta shigo, ɗaura kanta ta yi a jikin kafaɗar matar tana mai turo baki ta ce, "Anti, kin ga fagwale ne wai dan naje na tare shi bayan tun ɗazu nake zaune a nan ina jiran shigowarsa, kuma ya dawo ya gwale ni, ko oyoyo bai bari na yi masa ba." Tafiya ta fara yi da ita har suka zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke girki a falon. Haɓarta ta ɗago suna kallon juna ta ce, "Haba baby, na ce fa ki daina damun kanki akan wannan. Ai ya ciki saba da halinsa a haka, kuma ke da bai fi wata 3 ya rage bikin ba, ana yin auren ai kuma shi kenan zai sako. Ke da kanki zaki cire masa wannan ɗabi'ar tasa. To ki daina damun kanki, kin ji autana?" Kai ta kaɗa tana murmushi, sannan ta miƙe tare da faɗin, "Bari in je in ji fushin me yake ta yi haka, ko duk gajiyar ce." Ta faɗa tana miƙewa ta nufi ɗakinsa. Shi kuwa gaba ɗaya a gajiye yake, so yake kawai ya watsa ruwa a jikinsa ko zai ji daɗi. Kayan ya cire gaba ɗaya, daga shi sai boxer. Yana shirin shiga ban ɗaki ya ji an murɗe ƙofar an shigo. Da sauri ya ɗago, ganin wace ce ta shigo ya sanya shi haɗe gira sama da ta ƙasa yana faɗin, "Ke me haka zaki faɗo min ɗaki babu neman izini? Fita dan Allah, yanzu zan fito. Ko menene ma ma yi maganar daga baya." Ya ƙarasa yana nuna mata ƙofar. Maimakon ta fita sai ta ƙaraso ciki ta nemi guri ta zauna a bakin gadon tana faɗin, "Haba jiya, ni fa matar da zaka aura ce, amma sai ka yi ta min wasu abubuwan da bana jin daɗin su. Yanzu fa taro ka na je yi amma ka gwasale ni. Ban yi fushi ba na biyo ka nan, shi ma kuma kana korata. To me yasa kake nuna kamar kana kyamata ka dinga hana ni in taɓa ka? Saboda hakan ya saɓa wa addinin mu. Ni ba muharramin ki ba ne da zaki dinga yunƙurin rungume ni idan kin gani. Kuma yanzu ma ai kina ganin a yanda nake, amma kika shigo kika zauna. Dan Allah ki tashi ki fita, zan fito idan na kimtsa." Ya katse ta a kausashe. Zama ta gyara ta ce, "Wai dama duk wannan abin da kake yi saboda kar in taɓa ka ne ko kuma in ga jikinka? To ai idan haka ne ma ni ce ya dace na dinga gudun ka, amma gashi ban yi ba saboda ni na san babu wani aibu a yin hakan. Na ga dai aure za mu yi ko? Lokaci kaɗan fa ya rage mana mu mallaki juna, to kuma menene a ciki?" Dafe kansa yayi yana jin yadda ransa ke kuma ɓaci. "Get out, dan Allah na ce miki get out of my room." Ya ƙarasa da ƙarfi ganin za ta kuma yi masa magana. Ai kuwa da gudu ta tashi ta fice tana kuka ta banko masa ƙofar. Tsaki ya ja yana nufar ban ɗakin ransa a ɓaci. Gaba ɗaya ya sauya kamar ba shi ke ta fara a gaban su Yakun baɗa zuba. Ko bayan da ya gama kimtsawa zaman sa yayi a cikin ɗakin don har lokacin zuciyarsa bata yi sanyi ba. Can dai ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita. Don tun zaman sa yake jiyo shashshekar kukanta. Shi kuma babu abin da ke matuƙar ɗaga masa hankali sama da kukan ɗiya mace. San baya son ganin mace cikin damuwa, balle har ya kai ga ta zubar da hawaye. Yanzu sai ya ji hankalinsa ya tashi. Yana da matuƙar tausayi sosai. Ilai kuwa yana fitowa ya gansu zaune a falon, ta ɗora kanta akan cinyar antin tana ta shashsheka. Ita kuma tana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ƙarasowa ya zauna daga ɗaya gefen suka sanya ta a tsakiya. "Yanzu menene na kuka kuma daga yin magana?" Ya faɗa cikin sassauta murya. Miƙewa zaune ta yi cikin jin daɗi don ta san daman ba zai iya ƙyale ta a hakan ba ba tare da ya zo ya rarrashe ta ba. Tuni ta riga da ta gano lagonsa. Hakan yasa take yi masa yadda take so. Ko bayan ta tashi ci gaba ta yi da shashsheka tana goge hawayenta. Ya ce, "Kin ga ki shiru don Allah, ai na baki haƙuri ko?" Kai ta kaɗa tana matsatsaka ido. "To maza je ki kawo min abinci na nan in ci." Ya faɗa don ta kuma sakowa. Ai kuwa dariya ta yi tana kallon antin ta miƙe ta tafi kawo masa abinci. Akan kafet ɗin ta ajiye masa kamar yadda ya buƙata. Sauka yayi ya tankwashe ƙafa. Kallon ta yayi ya ce ta saka hannu su ci. Ai kuwa kamar jira take yi ta sa hannu ta ɗebo. Sai dai maimakon bakinta sai ta nufi bakinsa da shi.
Saurin kawar da kai yayi yana ɗan satar kallon antin da take ɗan murmushi tun ɗazu. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin ta don ta ba su guri. Kallon ta yayi yana ɗan ɓata fuska ya ce, "Ni fa kin ga abin da ke haɗa ni da ke kenan. Gashi kin sa anti ta bar gurin nan tun da ta gani. To menene a ciki dan na baka abinci a baki? Ni fa ko a ina zan dinga nuna maka soyayya. To me a ciki dan Allah?" Ita ma antin ai a waye take, ta san ba komai ba ne hakan. Kai ne dai har yanzu ka kasa sakin jiki mu kwashi soyayya kamar ba a waje kai karatu ba sai ka yi wani ta ɗari-ɗari. Ya ce, "Mu ci abinci kawai." Ya faɗa don kawo ƙarshen wannan maganar. Dole ta dinga ci, shi ma yana ci, tunda ta ga da gaske ba zai karɓi na hannunta ba. Bai wani ci da yawa ba ya miƙe alamar ya ƙoshi. Ita ma miƙewar ta yi ta kwashe kayan ta maida kicin. Ruwa kawai ya sha, ita kuma ta sha lemon kwali. Bayan sun gama ne ta so su yi zaman hira a falon, amma ya ce mata a gajiye yake, zai je ya kwanta ya huta. Dole ta nufi nata ɗakin bayan ta ga ya doshi nasa ɗakin shi ma. Bakin gado ya samu ya zauna bayan ya kulle ɗakin gudun kar ta kuma biyo shi. Yanzu ma yana sane ya ce mata haka dan shi kwata-kwata baya ƙaunar zaman su su biyu a falon. San baya son keɓewarsa daga shi sai ita, balle kuma irin abubuwan da take yi masa idan suna tare. Wayarsa ce da ta yi ƙara ta maido shi tunanin da ya fara. Yana dubawa ya ga mahaifinsa ne cike da zaƙuwa, ya ɗaga gami da yin sallama, sai kuma ya maraice ya ce, "Abba, yau kwata-kwata baka kira ni ba sai yanzu. Ni na yi fushi, ajiye wayar ma zan yi." Ya ƙarasa maganar a shagwaɓe cikin sauri ya ce, "Ah, dakata mana my son, kar ka yi fushi da abbanka. Antin taku bata sanar da kai na kikkira ɗazu ba tana ce min baka dawo ba?" "A'a, ni dai bata faɗa min ba abba," ya faɗa yana ci gaba da tura baki gaba. "To ko yau wuni na yi ina kiran ka amma wayar bata shiga. Na san kana cikin garin ne tunda su daman ba network ne da su a can ba. Ina ta gwadawa bata shiga. To sai na kira ta ina tambayar baka dawo ba ne. Ta ce min eh, ita ma kai take jira. Na ce mata ta kira ni idan ka dawo amma na ji shiru. Yanzu shine kawai na koma bugowa. Na san dai duk inda kake yanzu kana gida. To yaya, an dace kuwa?" Ya karasa maganar cike da zakuwa. Shi kuwa kuma ɓata rai yayi yana ɗan turo baki ya ce, "Abba, tafiyar banza na yi, duk sun ki amincewa. Ni na haƙura ma, ba zan kuma komawa garin ba." Dan murmushi Abba yayi daga can kana ya ce, "Ai ni na san daman ba za su biyo ka ba kamar yadda ka ce. Kawai dan kar in hana ka zuwa ne ka ga na hana ka, shi yasa na ƙyale ka kaje din. Yakumba da Baffa ba za su dawo nan da zama ba. Da a ce za su dawo da sai dai kai ma ka yi wayo ka gansa a nan ɗin. To ka daina ma damun kanka akan wannan. Ni ma na yi na haƙura." Kai ya kaɗa kamar yana gabansa kana ya ce, "Yanzu Abba, yaushe za ka dawo? Ai ni gobe iwar haka ma ina Najeriya. Na gaji da zaman. Duk da ban kammala abin da ya kawo ni ba amma haka zan taho. In ya so sai na turo ka ka zo ka ƙara samun." Ni kuma Abba, ya faɗa a maraice. "Eh, gaskiya dole kai ne za ka zo ka ƙara samun abin da na fara. Malaysia ba baƙuwar zuwan ka bace ai. So ka shirya, idan na dawo gobe, kai kuma zuwa jibi ko gata sai ka taho. Ba dan ransa ya so ba ya amsa masa da to. Haka suka ci gaba da wayar inda daga ƙarshe suka yi sallama kowa ya kashe tasa. Ko bayan da suka gama shiru yayi yana tunanin tura shi ƙasar waje da za a yi. Shi san baya son zaman can yanzu. Dan idan ya je da ƙyar yake sha, sam turawan matan nan ba su da kamun kai. Kamar su warto shi haka suke masa in dai har zai fito waje shan iska. Sun dinga kawo masa farmaki kenan. Ba zai manta wancan zuwan nasa da wata yarinya ta makale masa ba. Har cewa ta yi za ta biyo shi ƙasarsa in dai zai aure ta. Da ƙyar ya samu ya gudo ba su haɗu ba. Amma yanzu ya zai yi da abban nasu? Dole ya je, amma idan ya je sai dai ya ɓuya har lokacin dawowarsa yayi ya taho. Ba ma sai sun san ya je za su takura masa ba. A ɓangaren Mari kuwa cikin tsakiyar dare ta fara dawowa hayyacinta. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta. Ta ƙasan ido take ƙarewa inda take ɗan kallo tare da karantar inda take. Kogon sarkin ruwa ne kuma akan gadon Aurora take kwance, wato ɗan sarki. Take kwakwalwarta ta shiga tariyo mata abin da ya wakana ɗazu tsakaninta da Aurora a bakin rafin nan. Tabbas shine ya kawo ta nan ɗan bayan ta suma, kuma hakan na tabbatar mata ba za ta kuma fita ba balle ta je wannan gurin. Babu wadataccen haske a gurin don wasu ƙananun duwatsun wuta ne guda biyu suke murza su a jikin juna su kawo wuta sai a ajiye don ganin haske. Magana take ji ƙasa-ƙasa daga can bakin kogon, kuma ta gane muryar sarkin ruwa ce da ɗan nasa. Hakan ya sanya ta nutsuwa ta kuma kasa kunne don ta ji abin da suke cewa. Sarkin ruwa ne ya dubi ɗan nasa Aurora, cikin yaran su yake ta faman magana. Shi kuwa ɗan nasa sai faman kaɗa kai yake yi yana jin mahaifinsa. Wani irin bugawa ƙirjin ta yi da ƙarfi, cikin sauri ta buɗe idonta tana fiddo su waje. Sannan ta kuma kasa kunne tana ci gaba da jin maganganun nasu. Sai da Aurora ya gama magana sannan ya doki ruwan da ƙarfi alamar rantsuwa. Wannan karan saboda tsabar firgita sai da ta miƙe zaune, jikinta na ta karkarwa don firgici. Jikinta ta hau bi da kallo tana shafa fuskarta zuwa zunguririyar jelarta. San ba ta fahimtar abin da suke ci gaba da cewa yanzu don tunaninta ya tafi can wani guri daban. Abu ta ji yana bin fuskarta, tabawa ta yi ta ji ruwa ne ke sauka daga idanuwan Ta zuwa kumatunta. San bata san menene ba, dan tun tasowarta ba su taɓa zubowa ba. Sai kawai ta danganta hakan da tunda suna cikin ruwan ne, ai komai nasu ma ruwa ne a ciki. Tuna hankalinta ya bata, dole ne ta san yadda za ta yi ta bar nan ɗin ko ta halin ƙaƙa. Tabbas lokacin barinta cikin jinsin nata yayi, sai dai kuma ta yaya? Jin motsin suna nufo ciki ya sanya ta yi saurin rufe idanuwanta ta koma kamar da. Ko da suka ƙaraso ciki, Arora gaban gadon ya je ya tsaya yana kallon ta cikin duhu, sannan ya nemi gurin kwanciya cikin wani abu kamar baho, amma ruwa ne a cikinsa. Ciki ya shiga ya kwanta, shi ma sarkin ruwa akan ruwan ya kwanta. A ransa yana ayyana kawai san da yake wa ɗan nasa ne ya sanya yi masa abin da yake so, amma sam baya ƙaunar abin da ɗan nasa zai aikata. A ganinsa hakan abin kunya ne a gare shi. Washe gari da ta farka ma bata buɗe ido ba, sai da ya zo ya fara shafa mata wani abu a fuska, sannan ya shaƙa mata wani a hanci. Lokaci ɗaya ta buɗe ido, da shi ta fara tozali, saurin mai da idanuwanta ta yi ta rufe, don yanzu babu wanda take jin tsana sama da shi. Miƙewa ta yi zaune, kana suka sauka a inda take kwancen, ta doshi ƙofa cikin iyo a ruwan da ke ƙasa. Bin bayan ta yayi har ta fito ƙofar kogon dutsen, ta tsaya tana kallon ruwan da kifayen da ke shawagi a gurin. Kusa da ita ya tsaya yana mata magana, amma ta yi masa banza. Idanta akan hanyar da aka shafe ta ce, "Me yasa ka toshe min inda nake zuwa?" Shi ma gurin yake bi da kallo, kana ya ce, "Eh, saboda ba za ki kuma zuwa wurin ba, za ki ci gaba da zama ne a cikin 'yan uwanki har lokacin da za mu yi aure." Kamar ya watsa mata wuta, haka nan ta ji zancen nasa, ta kuma cewa, "Amma ka san gurin ke saka ni farin ciki da nishaɗi ko?" "Eh, na sani, ni kuma ke ce farin ciki na ai, ba zan taɓa bari ki kuɓuce min ba." Bata kuma yin magana ba illa zafi da zuciyarta ke yi mata. Tana ayyana irin zalunci da son kai da yake da shi in ta yi duba da abin da ya yi mata. Shi ma juyawa ya koma cikin kogon ya bar ta nan a tsaye. A can gidan su Jibril kuwa gaba ɗaya yau cike suke da murnar dawowar mai gidan, dan ya kusa sati a can. Duk sun hallara akan teburin cin abinci suna ci cike da shauƙi. Hira suke ta yi cike da nishaɗi. Abban ne ya mai da hankalinsa kan ɗan nasa ya ce, "My son, sai ka shirya tafiyarka dan jibi za ka tafi, na gama yi maka komai." Ajiye cokalin yayi yana ɗan tura baki ya kalli anti ya ce, "Please anti, ki sa baki Abba ya janye maganar tafiyar nan, ni wallahi ba na son zuwa." Murmushi ta yi tana duban Abban da ya ci gaba da cin abincinsa ta ce, "Alhaji, wai ƙasar waje zaka tura shi kuma? To tunda baya son zuwa ka ƙyale shi mana." Dubansa ya maida kanta ya ce, "Wai ke ma goyon bayansa zaki? Ba fa jimawa zai yi ba, bai fiye yi kwana 3 ya juyo ba. Idan ya gama abin da ya kai shi ma cikin kwanaki 2 zai iya dawowa. Abin da na je yi bai daidaita ba ne. Idan na bar shi haka kuma ba ƙaramin asara zan yi ba. Ni na rasa dalilin da ya sanya baya son zuwa ƙasar nan. Duk sanda zan tura shi sai mun yi artabu da shi yake zuwa." Ya karasa maganar yana duban sa. Ita ma ɗan murmushi ta yi wanda na rasa gane ma'anarsa ta ce, "To son, ka daure ka je kaji, ai ba jimawa za ka yi ba, ka yi wa abbanka abin da yake so mana." Ta karasa maganar tana shafa kansa. Kai ya gyaɗa alamar amincewa. Miƙewa ta yi ta ce za ta yi wani abu a ɗaki. Ita ma budurwar miƙewa ta yi ta bi bayanta. Gurin ya rage saura soso biyu. Haka ya ci gaba da tausarsa har ya sauko. Suna shiga ɗaki, antin ta dube ta ta ce, "Kina ji fa Afra, wai Malaysia zai kuma tura shi yanzu. Ko wata fa ba a yi ba da wancan zuwan nasa." Baki Afra ta taɓe ta ce, "To ai sun mai da fita ƙasar waje kamar fita daga ɗaki, kuma kuɗin ba wahalar samu yake musu ba." Ita kuma baki ta mele ta ce, "Ke fa kika san ba wahala yake masa ba, amma ƙasar ya jefa, maimakon ya tsaya ya gama abin da zai yi shine ya dawo, kuma wai zai tura shi ya je ya ƙarasa masa. To me yasa shi bai tsaya ya ƙarasa kwana biyun ba?" Kwafa ta ja tana gyara zama ta tafi dogon tunani. Mari kuwa tana zaune kan wani dutse a cikin ruwan, ta ƙura wani guri ido, ta yi zurfi cikin tunani. Yau tsawon kwananta 3 kenan amma ta rasa hanyar da za ta je gurin zuwan nata. Ga kuma sirrin ɓoyen da ta ji da ya sanya hankalinta kasa kwanciya. Kullum mafita kawai take nema amma ta rasa. Burinta bai wuce fita daga cikin ahalin nata ba. Ji ta yi an dafa kafaɗarta ta baya, saurin juyowa ta yi, ganin wace ce ke tsaye ya sanya ta saurin miƙewa tsaye tana kallonta. Ga mamakinta sai ta ga murmushi take yi mata. Ƙure ta yi da idanunta, kana cikin yaren ta ce, "Armalu, me ya kawo ki gurina? Ki yi gaggawar barin gurin nan dan na san ba alkhairi ne ya kawo ki ba. Ba na son tashin hankali, ki ƙyale ni in ji da abin da ke damuna." Ta karasa faɗa fuskar ta murtuk. Murmushi Armalu ta yi kana ta ce, "Sanin kina cikin damuwa ya sanya ni zuwa gurinki a yanzu. Idan har kin amince zan taimake ki ki samu hanyar da zaki fita a gurin nan. Na san baki da wani buri da ya wuce wannan a yanzu." Cikin mamaki Marius ta ce, "Ta ya aka yi kika san ina son barin cikin ku?" Murmushin gefen baki ta yi ta ce, "Kar ki yi mamaki dan na san wannan. Na san wasu abubuwa da yawa ma game da ke wanda ke baki sani ba. Ki sani ina da mukami a cikin ruwa wanda ke baki da shi saboda kasancewa ta yar mataimakin sarkin mu na ruwa. Kuma ina da wasu siddabaru da yawa da nake da su wanda babu wanda ya sanni da su har shi mahaifina kuwa. Don haka ina so ki yarda da ni na sanar da ke ta yanda zaki fita daga gurin nan ba tare.
Da kowa ya sani ba. Kuma zan sanar da ke wasu sirrukanki da ke kanki baki san kina da su ba. Shiru Marius ta yi tana kallanta. Gefe ɗaya na zuciyarta na faɗa mata ta yarda da Armalu, gefe ɗaya kuma na kwabar ta kar ta amince mata. Idan ta yi duba da yadda Armalun ta yi mata muguwar tsana, don duk cikin jinsin nasu ita kaɗai ke nuna mata tsana ƙarara, tare da shirya mata muguntar da za ta hallaka ta, Aurora kuma na tseratar da ita. Hakan yasa ta bar zama a cikinsu, take tafiyar ta can ta keɓe kanta daga cikinsu. Kuma duk Armalu tana yin hakan ne saboda san da take yi wa Aurora, shi kuma yana wulaƙanta ta saboda Marius. Kuma dafa ta ta yi kana ta ce, kar ki shakku a kaina, taimakon ki nake so na yi, kuma ni ma na san hakan zai taimaka min wajen mallakar burin raina Aurora. Jin maganar ta ta ƙarshe ya sanya ta gyaɗa mata kai alamar amincewa. Dan in dai akan ta bar mata shine za ta taimake ta ta gudu, za ta amince. Daman ba wani sansa take yi ba, balle kuma yanzu da ta ji tauye tan da yayi ya nakasta mata rayuwa. Komawa ta yi ta zauna kan dutsen da ta tashi, dan matsa mata ta yi dan ita ma ta zauna, zama ta yi kusa da ita. A hankali ta soma magana, wata irin firgita ta yi ta kuma miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Wannan karan tashin hankalin da ta shiga har ya fi na san da ta soma jin maganar a bazata. Kamo ta Armalu ta yi ta zaunar da ita ganin za ta faɗi. Ita kam da ƙyar ta iya saita nutsuwarta ta ce, ya aka yi kika san abin da ya faru? Ta faɗa tana tsatsare ta da ido don ta san ko za ta girme ta ba za ta san wannan abubuwan ba a wancan lokacin. Babana ne ya sanar min, sannan kuma ni ma na gano wasu da kaina. Shiru suka yi dukkaninsu. Gaba ɗaya kan Marius ya kulle, ta rasa me za ta kira abin da ya faru da ita, kuma zai ci gaba da faruwa har lokacin da bata san ƙarshen sa ba. Cikin yaren nasu Armalu ta ci gaba da cewa, zan taimake ki kamar yadda na ce. Hannunta ta rintse sannan ta soma karanto wasu saddabaru. Take wata doguwar igiya ta bayyana a hannunta da wani ƙwallo. Miƙa mata ta yi kana ta ce, wannan igiyar ita zaki damƙe a hannunki ki rintse idanuwanki, zaki ji kina ta gudu da kanki, ki rintse idonki kar ki buɗe sai kin ji igiyar ta ɓace daga hannunki. Wannan ƙwallon kuma zaki saka shi ne a bakinki, shi zai sanya har ki bar nan babu wanda zai ganki. Miƙa hannu ta yi ta karɓa tana juya su. Baki da lokaci, zaki iya tafiya yanzu, kar ki sake ki koma cikin mu yanzu dan zaki rasa damar ki. Na bar ki lafiya. Ta kuma faɗa cikin yaran su, sannan ta juya ta soma iyo a cikin ruwan dan komawa. Da kallo ta bita tana jin za ta yi kewar ahalin nata. A hankali ta soma ɗaura igiyar a hannunta sannan ta jefa ƙwallon a bakinta kamar wacce aka fasga, sai ji ta yi ta faɗa ruwan ta soma gudu a ciki. Saurin rintse idonta ta yi tana jin yadda igiyar ruwa ke janta babu ƙaƙƙautawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in.